أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ina son in yi amfani da wannan dama domin in yi tsokaci game da wasu abubuwan da ke faruwa, musamman tsakanin ƙasarmu ta Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Ababe ne waɗanda Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa mutum ba yau ba, mu ƴan Nijar ne, mu ƴan Najeriya ne. Kamar yadda nisan dukkan ɗan Nijar ɗin albarka, shi ma kansa ɗan Nijar ne kuma ɗan Najeriya ne. Turawa ne suka zo suka rarraba muna ƙasashe, alhali duk ƙasa ɗaya ce. So amma ababen da ke faruwa cikin ɗan wannan lokacin, gaskiyar magana akwai buƙatar wasu, musamman waɗanda ni kalla daga Nijar, su fahimci Najeriya fa ba maƙiyarsu ce ba, kuma ba za su taɓa yarda da irin cin gaja da cin mutuncin da suke wa Najeriya ba. Akwai bidiyoyi da ni gani kusan guda biyu waɗanda gaskiya ban ji daɗin su ba. Bidiyo na farko, akwai bidiyon shi shugaban ƙasar da kansa ya fito yana faɗin wasu abubuwa na security, na tsaro, wanda kuma yake condemning ɗin shugabanninmu na Najeriya, kuma har yake siffanta su da cewa yana yi wato yaudara, yana siffanta su da yaudara ko haɗa kai da maƙiya domin a cutata musu. Najeriya ba za ta haɗa kai da wata ƙasa ba don a cuta mana Nijar.
Su sun ka zo, tunda sun ga ta sama ne sojan Chadi ke kai ma 'yan Boko hari, sai sun ka ba su makamai masu sabke jirgi.
Ka ji ma.
Faransa ta ba Boko Haram.
'yan Boko
Kwarai ku.
Da jirgin Chadi ya zo A halbe shi.
a halbe shi. Wannan abin tabbas 16 ga wata na Oktobar sun kai wannan. Sun ka kawo musu makamai. Don kaga tsibirin Chadi Faransa sun aji. Rahoton da muka samu ga manyan 'yan ta'addan nan da muka kama, sun ka ce muna to akwai wata shawara da ake yi, amma shugabannin Najeriya sun san da ita. Shine akwai wani daji da aka ce ma Gaba Gaba, nan wajen Sokoto ga gayinsu yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na 'yan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya, watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata, an ka yi ta tsakankanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba.
Waɗancan dai da
ISWAP, tsakankaninsu da ISWAP.
Masu kirarin
tunda su ne a wilaya suke gayi.
Domin idan aka haɗa kai da wata ƙasa don a cuta ma Nijar, to ita Najeriya aka cutata ma. Akwai buƙatar shi shugaban ƙasar Nijar ya fahimci cewa mu fa shugabanninmu na Najeriya mu muka zaɓe su, kuma mu muka jefa ƙuri'a domin su zama shugabanninmu zaɓaɓɓu daga cikinsu. Kenan suna da kimar da za mu kira su da shugaban ƙasa, kamar yadda kai ba zaɓenka aka yi ba, a'a, wani ne a bisa kujerar da ya amince maka, ka ci amanarsa, ka ƙwace mulki ga hannunsa, ka ci amanar 'yan ƙasar Nijar a lokacin da suka jefa ƙuri'a suka ce sun yadda wannan ya zama shugabansu, sai ka zo ka ci amanarsu, ka kawar musu da wannan da suka zaɓa, sai ka yi amfani da bindiga ta ƙasa, ka yi amfani da uniform na ƙasa, ka yi amfani da abin da ƙasa ta baka matsayinka na ma'aikaci, na ma'aikacin ƙasa mai wa ƙasa hidima, aka baka bindiga, aka baka uniform, aka baka albashi, har shi shugaban ƙasan da ka tumɓuke ya ɗauko mukami ya baka a fadarsa, amma ka ci amanarsa, ka ci amanar wannan duka abin da ƙasar Nijar ta maka, ka zo ka kawar da gwamnatin da aka zaɓa, ka hau bisa kujerar mulki. Duk wannan ba mu kalle shi ba, muna ce ma shugaban ƙasar Nijar, duk da ba ta hanya ta halar ka biyo ba a dimokuraɗance da kuma a duniyance a hankalce ma, amma duk da haka muna girmama ka saboda girman da Allah ya baka na matsayinka na shugaban ƙasa. To don mi mu namu shugaba wanda mu muka zaɓe shi kuma mu muka yadda ya zama shugabanmu, ba za ka girmama shi ba, ko dai ka ce mai shugaban ƙasa, sai ka rinka kira ne da Tinubu, ka rinka kira ne da wani suna kawai dai, kawai dai na suna na walakanci, alhali mu muka yadda ya zama shugaba? Wato akwai buƙatar ka fahimci cewa Walakanta shugaban ƙasa walakanta ƴan ƙasar ne. Idan muka walakanta ka yanzu, mun walakanta Nijar. Saboda ka akwai buƙatar kai ma ka fahimci in ka walakanta shugabanmu, to ka walakanta Najeriya ne. Saboda ka ba ma buƙatar irin wa'annan maganganun. Abin da ya shafi matsalar security, ka gayyaci wasu daga cikin shugabanni na tsaro a Najeriya, kace sun zo a kaso ɗinku, sun yi magana da ƴan kaso da kuka kama. Bari mu fahimci wata matsala a nan. Wa'annan da anka kama yanzu suna ga hannunku, matsayin masu laifi ne kun kama su. Ina tabbata ma duk abin da za su faɗa don su tsira za su iya faɗi ne ko ba gaskiya ce ba. Sannan kuma suna cikin yanayi na tsoro, suna iya faɗin komai. Saboda ka sun faɗi maganganu na kasancewa suna ga hannunku, sun faɗi maganganu waɗanda za su yardanar da kuku, su faɗi abin da ku kuke so don su su tsira. Sannan ka aiko a Najeriya an tura jami'an tsaro daga Najeriya. Daga cikin waɗanda aka tura ka ambaci mutum biyu. Daga cikinsu akwai wanda har yanzu shine National Advisor na Security a Najeriya, Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu mu muna alfahari da shi a Najeriya. Me yasa muke alfahari da shi? Saboda duk abin da ya shafi matsalar tsaro yana tashi tsaye tsayin daka ya ga cewa an yi maganinsa. Kuma ba duk hanyar da ka sani, hanyar da yake gani ita ce cin nasara, to ita yake ƙoƙarin ya bi. Ba hanya ɗaya ba, duk hanyoyin da ka sani na cin nasara wajen tsaro, to su yake bi. To akwai buƙatar ka fahimci cewa wa'annan shugabannin da kake ambata kana jefan su da wannan, to shugabanninmu ne kuma muka yadda su zama shugabanninmu don muka zaɓe su. Bayan hakan kuma muna ganin kimansu, muna ganin girmansu, kamar yadda kai da waɗanda ke tare da kai a Nijar muna ganin kiman ku, muna ganin girman ku. Amma ba ma buƙatar a ci mutuncin namu, don aka ci mutuncin namu an ci mutuncin mu 'yan Najeriya. Nuhu Ribadu shine mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara gaba ɗaya, ya je haccan. A lokacin da ya je da wancan da ka ambata ɗayan shi ma wanda an ɗauke shi daga mukamin da yake a hali yanzu. Dukkansu da suka je can bincike ya kai su siyo, da suka yo bincike ba mamaki kai abin da kake so ba shi ne a daidai ba, saboda ka dole su a matsayinsu na ƙasa su yi abin da ya dace. Kila yana yiwa abin da ka so su yi lokacin da suka je can suka yi binciken ba shi suka yi ba, to ba dole ne su yi abin da kake son su yi ba. Sun binciko ne don su gano hakikanin abin da ke faruwa, kuma sun zo suna yanzu akwai hankali, akwai tunani, mutum ya nuna cewa Lakurawa, ya ce wai Najeriya aka haɗa kai da Lakurawa su zo Najeriya don su cuta ma Nijar. Lakurawa ina suka fito?
Yake. Dajin nan ana son a maida shi tsibiri ne na ƴan ta'adda waɗanda aka ce ma Lakurawa. Wannan wasiƙa ta rijejeniya watan Mars, wata na uku, rana 4 ga wannan wata an ka yi ta tsakanin 'yan Faransa da ISWAP, ba Boko Haram ba, ISWAP.
waɗancan dai da
Lakurawa daga Niger suka fito, domin daga Mali, Niger nan na Lakurawa suke. Najeriya yanzu ne suka fara shigowa. Yanzu mu da 'yan Najeriya ba mu ce muku ku ne kuka turo muna Lakurawa ba don su cutata muku. Ba mu zarge ku da wannan ba, amma ku ne za ku zarge mu da cewa mu muka shirya Lakurawa, alhali Lakurawa nan daga wajen ku suka fito. Kuma su ne annan kuna yaƙi suna yaƙin ku. Ko ba da jimawa ba an fito an faɗa a kafafen yaɗa labarai na duniya sun kashe muku soja sama da 100 ko kuma kusa ga 100. An fito an faɗi a kafafen yaɗa labarai duk da kun ƙaryata. To amma duk daga can suka fito suka zo Najeriya. Ba mu zarge ku kun shirya muna maƙarƙashiya ba domin su zo su cutata muna a Najeriya ba, wanda mu ba ma da su. Amma sai kuka ce wai mu ne muka haɗa kai da su, mu muka shirya su don su cutata muku, alhali daga wajen ku suka fito. Mu yanzu ƴan bandit, ba shakka kowa san ƴan bandit namu ne. Ƴan bandit namu ne, su Bello Turji namu ne, ƴan Najeriya ne namu ne, su Ado Aleru namu ne, su Dogo Gide, duk wa'annan namu ne. Ba mu taɓa tunanin cewa ku kuka shiryo suka zo don su cutata muna ba, mun yadda da wannan. To amma don mi ku naku da suka fito daga ƙasar ku suka zo Najeriya suna cutata muna, suna mana ta'addanci cikin Najeriya, amma ba mu ce ku kuka turo su ba don su cutata muna? A ku za ku cewa mu muka shirya wannan, alhali kuma daga wajen ku suka fito. Wannan ya kamata a hankalci a dibe shi. Sannan idan aka ce aibi ake nema ga shugaba, babu shugaban da baya da laifi.
Amma kuma mu fahimci cewa fa shugaba yana da wata inuwa wanda ya kamata a kula da wannan inuwar. Kamar yadda muka faɗa, kai kana da taka inuwa, ya kamata mu kula da wannan taka inuwar. Duk matsalolinka da kake da su mun riga mun sani, mun san matsalolinka, amma mun ruhe bakinmu mun shiru ne saboda mi? Saboda zaman lafiya, kuma saboda ku ƴan uwanmu ne. Kai, bari in gaya ma in baka sani ba. Ni a gidanmu kai lokol, a gidanmu kai makaranta sakandare, in baka sani ba. A Filinge ka yi makaranta sakandare, kuma gidan da ka zauna ka yi makarantar, a nan wannan gidan ne ni aure ‘ya'yana manya duka ‘ya'yan wannan yarinya ce da ke wannan gidan, wannan matar da ke ni ɗauko daga wannan gidan. Kenan kakarsu ita ta riƙe ka kai makaranta sakandare, amma ka ƙare sakandarin nan, ka je wancan shugaban ƙasa da ka tumbukar ya baka babban mukami cikin gwamnati. Ka aka ƙare wannan, ka zo kuma har ka zan yau shugaban ƙasa. Wannan gidan yana nan wanda yake, naira 10 ɗinka ba su taɓa amfani da shi ba. Duk wannan aibin naka mun ɓoye, ba mu faɗi ba, amma kai ne zaka zo yanzu kana cin zarafin shugabanmu don saboda kawai wata siyasa irin taka, don ka daɗaɗa, wato ka gyara taka siyasa. Siyasa ka ba ta gyaruwa domin ba mutane suka zaɓe ka ba. Siyasa ka ba za ta gyaru ba saboda kana son ka ɓata wani. Siyasa ka ba za ta gyaru ba saboda ka ce ka ƙwace mulki don a kawo zaman lafiya a Nijar. Har yanzu Nijar matsalar tsaro ƙaruwa take ba raguwa take ba. Kowa ya san da wannan. Irin yadda Bazoum ya ɗauko yana gyara ƙasar nan, wallahi baka ɗauko wannan hanyar ba yanzu. Irin nasarar da Bazoum ya samu, wallahi baka same ta ba, kuma baka hau hanyar samun ta ba. Saboda duka wa'annan abubuwa ne wa'anda ake ruhewa, amma kuma duk baka gane su ba sai ka dawo ga shugabanmu. Wannan shine abin da nake son ka fahimta, mu fahimta, ƴan Nijar ma su fahimta. Nukuda ta ƙarshe, na ga wani bidiyo na wasu mutane wanda ya yaɗu a kafafen yaɗa labarai a social media, sun fito suna zanga-zanga suna la'antar shugaban ƙasar Najeriya, 'yan Nijar suna cewa Allah ya tsine ma Tinubu.
Ga 'yan Nijar su hito maza da mata, Allah tsine ma Tinubu, Allah tsine ma Tinubu, Allah tsine ma Tinubu, Allah tsine ma Tinubu. Ga mu nan majalisa mun yi Allah wadai, Allah tsine ma Tinubu. 'Yan Nijar su hito maza da mata, Allah tsine ma Tinubu albarka, Allah tsine ma Tinubu.
Don Allah, yanzu ɗan Nijar zai buɗe baki ya ce Allah tsine ma ɗan ƙasarku, shugabanku, sannan kuma kai baka ji wata damuwa a zuciyarka ba? Ka san bai taɓa yiwa. Bai taɓa yiwa a matsayinka na wata ƙasa ka buɗe baki ka ce Allah ya tsine ma shugaban ƙasar Najeriya, mu matsayinmu na 'yan Najeriya ba mu ji ciwon abin da ka faɗa ba. Bai yiwa. Saboda 'yan Nijar, mu 'yan uwanku ne. Ku girmama shugabanninmu, mu girmama shugabanninku. Amma wallahi ba wanda zai fito ya la'anci shugabanmu da muka zaɓa. Ko kun san abin da ma'anar la'anta wai? La'anta fa ɗebewa albarkar da idan an shugaban ƙasar Allah ɗebe mai ƙasar albarka, ba shi ne kaɗai ba, duk ƙasar gaba da Allah ɗebe mata albarka don shugabanta ne. Ka ce Allah ɗebe, Allah tsine ma Tinubu, Allah ya karɓi addu'arka ya tsine ma Tinubu, duk malaman da ke cikin Najeriya sun shigo domin shugabansu ne. Duka wasu limaman da ke cikin Najeriya sun shigo, duka wasu mutane arzikin da ke cikin Najeriya sun shigo, duk ɗan Najeriya shigo, da na ƙwarai da mugun ya shigo. Yanzu ka la'anci Najeriya ce gaba ɗaya. Saboda muna kira zuwa gare ku, ku zama masu hankali. Alaƙar mu da ku ba alaƙar siyasa ce ba. Alaƙar mu da ku alaƙa ce ta addinin Musulunci. Alaƙar mu da ku alaƙa ce ta zamantakewa sama da shekara 900 zuwa ma shekara 1000 ake da alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya. Na gaya muku ƙasa ɗaya ce, daga baya aka zo aka rarraba. A jihar Sokoto da nike rayuwa a cikinta, daular Gobir ta yaɗu, ta haɗe da jihohin da ke cikin maƙotan Najeriya. Maraɗi suna ƙarƙashin Gobir, Konni suna ƙarƙashin abin nan, Doso tana ƙarƙashin Kabi, daular Kabi. Duk nan da ke zagaye da su, asalinsu 'yan Nijar ne, 'yan Najeriya ne. To amma wannan zumuncin da ke tare da mu, kuna son ku lalata shi ne. Kuna son ku lalata shi ne. Wai har a hito zanga-zanga ana cewa Allah tsine ma shugaban ƙasar mu. Wallahi ba ma son haka, kuma ba za mu yarda da wannan ba. Mu ba ma tsine muku, ba ma tsine ma shugabanninku, amma ku ja kunnen wawaye daga cikin ku. Ku ja kunnen wawaye daga cikin su. Ba ma taɓa yarda da la'anta, ana tsine muna, ana tsine ma shugabanninmu. Mu muka zaɓe su, duk illarsu mu muka zaɓe su.
Ku naku ba zaɓen su kuka yi ba, da ƙarfin bindiga da cin amana, cin amanar ƙasa, cin amanar can ƙasa, cin amanar waɗanda suka zaɓe shi, cin amanar ƙasar da ta bashi albashi, ta bashi muƙami, cin amanar ta an kai sun kun je kun kai juyin mulki. Kuma har yanzu kun ƙi yadda ƴan ƙasa su zo su zaɓa ma kansu wanda suke so. Kun ƙiya su amfani da waɗannan bindigogin da ba naku ba, bindigogin ƙasa, kun kai juyin mulki. Duk ba mu ce Allah tsine muku albarka ba, duk ba mu la'ance ku ba, amma ku za ku la'anta muna shugabannin da muka zaɓa da ƙuri'unmu. Wannan kuskure ne gaskiya magana. Ina fatar kuma wannan sako ya kai gare ku. Kuma ba mun yi shi ne domin cutata muku ba ko kuma don cin zarafinku. Mun yi shi ne domin ku san darajar mu kamar yadda muka san taku daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.